Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Batun auren Murja Kunya, aure na ai mahaukata za a gani, in ji ta. Adam A. Zango ya bayyana yadda Rarara ya yi amfani da shi ya yi masa wayo. A jiya wani bidiyo ya bayyana a dandalin TikTok da aka ga wata amarya an rako ta ɗakinta, inda wasu suka dinga yaɗa bidiyon gami da liƙa hoton Murja a cewar ita ce ta yi aure, wanda kafin ka ce me labarin ya karaɗe shafukan sada zumunta. Ba tare ɓata lokaci ba, kafar DW Hausa suka tuntuɓi lauyan Murjan, Barista AU Haji, kan wannan batu, inda ya tabbatar da cewa ba shi da wata masaniya game da wannan auren. Duk da in ya tabbata abin farin ciki ne, sai dai barista ya bayyana ya san tana da manemi, ya kuma san da magana auren, amma bai da masaniya kan cewa an yi auren.
Sunana Barista AU Haji.
Barista, akwai labarin da ake yadawa musamman a kafar sadarwa ta zamani cewa wadda kake karewa a kwanakin baya a kotu, Murja Kunya jihar TikTok, ta yi aure. Wani ƙara haske za ka yi mana?
Shi al'amarin aure abu ne mai kyau kuma abun farin ciki sosai, in kuma ya afku ɗin za a so hakan. Amma dai based on ni ilimina da kuma knowledge na akan al'amarin, gaskiya ba ni da masaniya akan cewa an yi auren nan, ba ni da masaniya akai.
Kila can baya, tunda misali kai lauyanta ne kana kare ta a kotu, ka ji wani kishin kishin wasu alamu masu kama da cewa za ta yi auren?
Eh, akwai kishin kishin din cewa akwai manemi wanda kuma iyaye sun sani da sauransu, tunda ba ma abu nan ba, ni ma na haɗu da shi da sauransu, na gan shi, na kuma samu labari ta ɓangarorin su shi mai nema da wanda ake nema ɗin duka gaba ɗaya. Amma ban sani ba idan har al'amarin ya tabbata da ake magana, wanda kuma in ya tabbata ni ma zan so hakan, da shi ne koko da wani ne, ban sani ba. A yanzu ina magana ne a matsayina na AU Haji, so ba ni da masaniyan cewa auren nan an yi.
Wato ita Murja Kunya jarumar TikTok, yaushe rabon matsayinka na lauyan ta, yaushe rabon da ku haɗu da ita?
Eh, rabon da ba da ita tun ranar da muka fito da ita daga kotu, sai dai kila tunda harka ce yanzu akwai harkan waya da sauransu, to wannan yakan shafi kila issue na haɗuwa ɗin.
Tunda ka ce kamar kun jima ba ku haɗu ba ido da ido, kila ko lamarin ya faru kai baka da masaniya akai.
Gaskiya ko da ya faru bani da masaniya, ko da ya faru bani da masaniya gaskiya. Zan kuma iya yin kila in ce zan yi mamaki idan na ji an ce an yi ɗin, saboda me ta yiwu yanayin yanda aka santa ba abu ne da zai ɓoyu idan an ce yanzu za ta yi aure. Amma idan an ce an yi auren kuma ya zama a ɓoye haka, to shine abin da zai ba mamaki.
So kawai dai abin da wani zai mamaki shine ya kamata matsayinka na lauyan ta kila duk wani motsi nata a ce ka kana da masaniya akan shi.
Ba dole ya zama duk wani motsi nata ba, domin tana da rayuwanta a matsayinta ta Murja, tana da kuma rayuwanta a matsayinta ta Murja client ɗin su AU Haji. So rayuwanta a matsayinta ta Murja Ibrahim wannan rayuwanta ce, rayuwanta kuma a matsayinta ta Murja Ibrahim a matsayinta client ɗin su AU Haji, to wannan duk motsinta da sauransu muna da cikakken masaniya akai da kuma dukkanin muraƙaba akai. Amma rayuwarta ta private life ɗinta, so ba mu da medical akan wannan, sai dai idan ta neme mu ta samu a ciki, ta kuma buƙaci shawarar mu, to wannan kila ya zama bil munasaba, saboda mu kanmu a sa'ayin da muka yi a baya gurin ƙoƙarin ganin cewa ita kanta rayuwar nata ta daidaita ne, kuma ta yanda har zai yiwu ya zama a ce a cikin daidaiton rayuwar tata mu muna ganin aure yana daga ciki.
Lokacin da kuka gana da shi wancan manemi nata, ita ta bayyana muku cewa ta gamsu da shi, tana son shi?
Akwai soyayya tsakanin su mana, domin idan ba soyayya tsakani ai baka introducing mutum wurin iyaye, ko ba zai yiwu ya zo ya shigo cikin rayuwanka ba, ya zama zai iya shiga cikin rayuwanka ya motsi nan da can da sauransu. Ina maka magana akan abin da na sani a baya, ban sani ba jiya ko yau wani abu ya zo ya canza. Akan ilimi na na baya nake magana. A lokacin da muke sa'ayi akan harkan kes ɗinta da sauransu, I come a kuna zo na san wa'annan abubuwa da sauransu. So kuma ban samu wani labari akasin wannan da yake kora wancan labarin da na sani ba a jiya.
Amma kai lokacin da ka haɗu da shi wancan manemin, kai matsayinka na mai ba da shawara da kuma ƙwararre kan zamantakewa, ka gamsu da kila nagarta ta da watakila zai auri ita Murja ɗin wadda kake karewa?
Eh to, tunda an ce mai hukunci da zahiri, idan zan yi hukunci da zahiri zan ce ni ban ga wani matsala ba. Tunda ban kuma samu cikakken dama da zan yi bi ka'idoji kamar yadda addini ta nadar ba naka binciki kaza da kaza da kaza. But amma in dai mere looking ne, kallo na zahiri abin nan da sauransu, zan iya cewa wannan ba wani matsala gaskiya.
Amma lokacin an yi magana a sanya rana ɗaura auren ko kuwa dai?
Ban samu wani information akan akwai sa rana ko maganar ɗaura aure ba, amma dai akan akwai maganar nema mai ƙarfi domin har iyaye sun shiga ciki.
A nata ɓangaren ita ma Murja Kunya, duk da kotu ta hana ta amfani da shafukan sada zumunta, amma ana ganin hotunanta da bidiyonta a mabambantan shafuka kamar su Yagamin Isbak da kuma Murja Cin Kai da sauransu, da ake wallafa abubuwa da suka shafe ta, ake kuma kyautata zaton tana da alaƙa da shafukan, ganin ana ganin bidiyo ko muryarta tana bayani akan wani abu da ke faruwa. Ko a baya-bayan nan an ga bidiyo da hotunanta na shagalin bikin sallah karama da ta gabata da kuma ta'aziyar marigayya Mama Daso da sauransu. A cikin irin wayannan shafuka ne aka ji muryar Murjan tana baranta kanta da wannan aure, a cewar ta ayin aurenta ne mahaukata za a gani ba masu lulluɓi ba, kama kawai suke da amaryar.
Yau ta ma za a yi a ce ma wannan ma wani ce. Gashi nan dai muna kama da ita sosai wallahi tallahi, masha Allahu, fara ce ita ma jajir, ga bakinta nan na annuri fara azam. Amma kana gani ka san auren dole ne batta su akai wannan auren duk inda yake. Kuma ma ni ta za a yi ma ka ga aure na a haka? Ai in aure na ne ana turo ni na shigo, to in Allah da sai kaga hayaki ya biyo bayana na yan wiwi da yan shisha. Ana turo ni in Allah yadda matan can na biyu wallahi dai kaga hayaki yana bulbula ta ko ina yana tashi, to shine signing din aure na a Allah zani wace wannan aure ne irin na yan unguwa. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba da zaman lafiya. Ina an auren mun ga sai su jagwa mahadi jagwa eh. Shi yasa ashe na ga gabaki ɗaya samari na yau sun kira ni a waya, tun daga talaka har masu kuɗi har makakku da masu hankali, har kira na suke yi a waya, ashe ba a banza ba. Har ɗaya nake kiran alhajin tiye ya ki ɗaga min waya, zai samun 10,000 in rage zafi. Ya ki ɗaga waya, ashe hoton aure ya gani. Shi ma dai in banda al'amarinsa ya san aure na sai dai ya ga tuburarrun mahaukata a ciki duk sun yi layi. 'Yan taburas, 'yan kwanika, cikakkun yan hau zai gani a bayan aure na. Bai ga su Khadija mai bakin kiss ba, baki a goce, duk bai ga irin wa'annan ba, kuma ya ce wai aure na ne. A ƙarya yake, aure na manyan mahaukata za ka gani. Allah ya daga su nan tiri guda su zo su kai ni, su zo su kai yan jinsin su ɗaki su shaida su yi ni daman gurin dinner party na a gurin ɗan taburar za mu karɓa, a nan za mu yi dinner bayan bukka. A nan za a tare a gama. Wanda za su yi min zaman fatiha, zaman ɗaura aure na, taron mahaukata na zan tara tiri guda su zo su haɗu su yi min zaman aure na. Shi ma zai wani bari in kira shi in ce a shi ne alhaji 10,000 kake yin bakin ciki ba za ka sa ba, kana ganin wannan aure ne masu lulluɓi tun daga sama har ƙasa, ka zo ka ce ni ce, duk danginka ka gaya min mai lulluɓi irin haka. To bari a ran nan wani ya zo ya sha wankan san gaya miki ɗan gaye ya zo ya sha kwalliya da mota da kaza da kaza da kaza, aka rako shi. Na ce gurin wa ka zo in kira wuta a unguwa ko na san je ce gunki na zo. Na ce la, na ce taɓin da ba za ka iya ba wallahi, ba irin tsari na ba ne ba, kai ya za ka gaskiya wahalar da kai zan yi wallahi, ba tafiyar mu ɗaya ba. Ya ce ba Murja zan iya. Kafin ya bar unguwa sai da ya raba bala'i huɗu da ni, ban kuma ganin shi ba yau.
A wata hira da aka yi kai tsaye da Adam A. Zango a Freedom Radio, ya bayyana yadda Rarara ya masa shigo-shigo ba zurfi, ya dinga amfani da shi yana samun kuɗaɗe, yana san masa 'yan canji. Ga kaɗan daga cikin hirar inda yake ba da tarihin tafiyarsa da Rararan ta tsawon shekara 7.
Yana kiran ka ku tafi ku je ku yi aiki tare, amma kuma like yana gaza ɗaukar hakki ko na wahalar da ka je ka yi masa har kake ikirarin a tsawon cikin shekaru 7 da kai kana bin shi kuna harkar siyasa baka ribaci naira miliyan 3 ba. To wai Adamu, miliyan nawa kake tunani da kake hasashen samu har kake korafi akan miliyan 3 ba ta wadatar ba a shekara 7?
Ai a tafiyan da na bi Rarara a talauci a kimata Wanda idan duk inda muka je ni ake askawa a ce Kafin shi.
kafin shi. Kai ne face ɗin.
Yawwa, saboda shi kan shi ya riga ya san fuskata da fuskar shi ba ɗaya ba ce. Ka fahimta? Don haka duk inda ka je da ni, in Allah ya so yadda akwai mutunci, zaka samu mutunci, zaka samu girma a maimakon ya tafi shi kadai.
Za yi amfani da kai a cimma buri.
Za a cimma buri, yes.
Kuma
shi ne tafiyarsa ce, shi ya ce zo mu tafi. Amma idan aka ce zo mu tafi, da muka tafin nan sai aka ce gashi an baka ₦1,000, ai ka ba Adamu ₦200. Idan aka ce gashi an baka miliyan 100, ka ba Adamu miliyan 20.
Babu wata yarjejeniya ne dama tsakanin kamun?
A Bari in baka labari dalilin da yasa ya yi using ɗina ba tare da na yi wani abu ba har aka ɗauki wannan dogon lokaci. Ni wani mutum ne wanda nake da kawaici da kuma a biyayya. Lokacin da ya fara zuwa gidana a matsayin fan ɗina, muka gaisa. Dama ana ce ma a Rarara ai yana mugun sanga fan ɗinka ne, kaza da kaza da kaza. Sai wata rana ya zo ya kawo min ziyara. So a ranar da ya zo ya kawo min ziyara muka gaisa, zai tafi, sai ɗauko 500,000 sai bani kyauta, ban masa aikin sire ba. To kaga wannan ɗari
Ta aka fanshi.
Maganin tsautsayi.
Wallahi.
Ka san baban gida tsara aikin gwamnati.
Ai zancen ya fito.
Wannan 500 ɗin ita ce ta sa ya ta ja na kamar raƙumi da aka kawai saboda ya kyautata min ba tare da na mai aiki ba. To amma yanzu gashi aikin nake yi, to ba da kuɗin aikin mana.
An hana ka.
Yau kawai ina ce a ai muna tafiya, wata ran zai min sanadin samun wani abu mai nauyi.
Wai ban
Gobe, jibi, shekara 1, shekara 2, shekara 3. Mun je Niger campaign. Ku yi haƙuri fa, saboda wasu za su ɗauka wallahi kamar sharri nake masa. Mun je Niger shaidan ai mun je Niger campaign, mun je Niger campaign, wallahi tallahi da 50,000 ya bani.
A Neja?
Yes.
A Rarara?
Yes.
A wai Adam A Zango?
Yes, Adam A Zango. Na karɓa kuma ce a ba komai, ciya mana, a ba komai, Allah ya wannan. Kawai ina timing gaba, ina timing wata rana zai min abu wani mai nauyi da zan yi alfahari da haka. Mun je Gombe campaign na ko Gezau, muka dawo 300,000. Ina ya ce ba da maza ga sako. Na san kuma abin da aka karɓo a can nan. Sai na ga 300,000 a wannan kaɗan, wannan zan neme ka.
Irin kaɗan sha mai a motar kafin.
An ce
Muka je Katsina. Ni ne daraktan wakan, kuma ina cikin wakan, na rera waƙar da sauran jarumai.
Waƙar Katsina ƙasata.
Da ni da Sadiq Mafiya mu ne directors din. Akalla ina ga mun yi kwana kusan 3 muna wannan aikin ko 5. Da bayan an gama zan tafi, 250,000 ya bani. Ina son gaya maka duk wannan abin da nake, idan zuwa aka ciniki da ni aka ce za a biya ni. Wancan da na tafi na Jigawa, akalla I am sorry, Niger, akalla sai an ban 5 million naira. A talauce idan maybe ban da kuɗi ina so kuma wani za a iya ban 2 million. Shi ma na Gombe za a iya bani 5 million ko 3 million. In je mai directing na yi waƙa, kuma in zo in shiga cikin waƙar, kuma in yi directing din jarumai kusan 100. Akalla in ba bani kuɗi ba a bani miliyan 5 shi ma. Duk ina gaya maka wannan a matsayin muna da yawa. In aka karɓo kuɗi da yawa kuma mutanen suna da yawa, ba za ka sa rai da za su samu Da yawa ba, saboda kowa ya ci abinci.
da yawa ba. Tunda ana da yawa.
Amma idan daga ni sai kai ko mutum uku aka bayar, to kaga wannan mutum sai ya sa rai da sai an karɓi miliyan 100 a bani miliyan 20, kai ɗauki Rara tun da kai ka jamu ɗauki miliyan 50.
80.
Amma ni Adam nan bai kamata a ce maciji.
Kaza.
Wai Adam bai zama.
Na.
Allah a dinga sa bibo a salon da Allah.
Bai kamata a ce wai abin da ake ce wai maciji ya sari mumini a rami ɗaya sau biyu ba. Ka hango alamar abun ba mai bullewa ba ne, ka sa rai. Me yasa ka bari abun ya ci gaba da faruwa da har ya zo shi ma ya zama maka kamar wata damuwa?
Kwaɗayi.
Kwaɗayi ne jakka?
Ko shi.
A ni dai.
O sa rai.
A to an yi min ɗaya, an yi biyu, an ƙarshe ma bari ga ma finally. Niger muka je campaign. Abinda ya aka karɓa a wannan campaign din 180 million sefa.
180 million a sefa, ba a naira ba.
Sefa. So kaga idan an canza shi equivalent to Nigerian money, kusan 200 and something million.
Miliyan 100.
200 Da wani abu.
Da aka tashi aka baka kaso kamar?
Eh, sai aka bani 600,000.
Ka sa mai a mota.
Yawwa, kuma shine rabona, ka fahimta?
Na baban gida.
Eh?
Hira tana ta nausawa.
Eh, ka san da aka yi kafin mu je mu break ɗin, ka san me? An ɗauko hirar ce da yawa. Ina so in ɗan mai da mu baya kaɗan.
Eh.
Wai mai janyo Adam A Zango kwanakin baya aka ce an hana shi shigowa cikin garin Kano?
Aka ai hana ni shigowa garin Kano fa suna da yawa.
Eh, amma lokacin gwamnatin Afa Kalla.
A waƙa ce, idan na je wasa, yawanci wasan sallah ko gidan gala, ina da wata ɗabi'a guda ɗaya saboda ina son Abba Gida Gida, ka fahimta? So idan na shiga zan ɗauko waƙa ta Adam Zango mai gari yaro ne. Na je na ce in na ga dama, in na ga dama, in na ga dama a gidan Kwankwasa zan kwana, in na ga dama a gidan Abba za na kwana. To wannan abun sai ya zama na cewa yana ɓatawa gwamnatin da ke mulki a wannan lokacin.
mulki a
So na yi ɗaya sun yi fuska, na yi biyu kuma idan na yi mutane suna ɗauka a waya suna ƙara rarraba shi a cikin gari, so yana making impact a wurin al'umma. So wannan dalilin ne yasa ina zaune, shi ma sallah ne, gab da sallah aka ce min to wannan karan fa gaskiya kar ka shigo Kano, an sa ma target na me wannan waƙar da kake yi kaza da kaza da kaza. Na ce to.
Ba a so.
Eh, a in daina. Ai ba ma in daina ba, kawai za a kama ni.
In ka shigo.
Allahu a'lam, gaske ne ba gaske ba ne akan dai waƙar matsalar da eh akwai matsala, amma kama nin ne ban sani ba za a kama nin ko ba za a kama ni.
Amma da ce ka shigo.
Sai na yanke kaina hukunci.
Wa za ka iya tunawa ya fara kasa labarin cewar za a kama ka?
Gaskiya ba zan iya tunawa ba.
Kamar Isa Bawa Dora ne Kano da exclusive ba?
Eh, shi posting ya yi. Posting ya yi akan case din, ba shi ya kira ne yake ga na ba zan iya tunawa ya kira ni ba, amma dai kira na aka yi aka ce in kiyaye kaza, ya ce ma ni ba zan ma shigo kanan ba.
Shikenan.
Eh, na zo da na je prison ɗin nan ba daɗi ne da ita ba.
A hawa.
A Ni yanzu ko ƙofar ko ka cewa kai in bi ƙofar Goron Dutse.
Me kai ka? Ba a zuwa ziyara ne?
Gara ka zagaya da ni.
Ba a zuwa ziyara?
A kai, ai da ina lokacin da nake ciki. Na rantse da Allah, an ka ga alkawarin da na yi wanda suke ci, ku yi haƙuri zan riƙa kawo muku ziyara duk ɗan sati haka ko wata. Ai da na fita ko hanyar na ga an biyo kawai sai in ji hankali na ya tashi.
Ba su aro ku ya kuri, za mu je mu dawo.
Nga yaro ya dangade ya ka dawo. Na shigo Kanon Dabo.
Ba wannan wakan nan ne. Akwai wakan nan fa ta maƙiyin zango.